Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana Nigerian, ina so a yi min partagen wannan bidiyo. Ina son bidiyon nan ya yawo a cikin ƙasar Cote d'Ivoire ta kowane waje. Alhamdulillahi, yau godiya za mu ma shugabannin Haut Conseil na Cote d'Ivoire. Su ɗan roro, su president na Haut Conseil, muna muku godiya. Abinda kuka yi, Allah Ubangiji ya biya ku, Allah ya muku albarka. Lalle kun yi jan ƙoƙari irin wannan da kuka yi na cewa kuna son matasan Nijar su hana zage-zagen shugabanni na ko ina da ko ina. Ba ma shugabanni ɗaya ba, har wani ka kai hoton shi ka zage shi, mun yi goyon bayan wannan wallahi, alhamdulillah, kuma mun jinjina muku. To sai dai hanzari ba gudu ba, amma magana ta kure tar ta zaka. Me yasa ta zo retar? Hausawa suka ce idan ka ga an koro kusu ya faɗa wuta, ya ga abin da ya wutan nan zahi ne. Me yasa ne muku wannan magana, shugabanni? Ina nema ku yahi min dabor. Shugabannin Haut Conseil na Cote d'Ivoire da ambassador da ke zamana a Cote d'Ivoire, yanzu kun haɗa kai kun yi magana cewa duk wani wanda kai shugaban ƙasa na Cote d'Ivoire ya zage shi, za a nemi maku shi ko ina yake, surtout ko na wace ƙasa. To wannan abin da sani wannan magana, a lokacin da aka yi coup d'État a Niger, bayan coup d'État har zuwa da shekara 2 ma, har shekara 2 gaira na coup d'État, duk wani montage, lalan montage da kaga an yi ma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ko wani shugaba na Niger, majorité 'yan Cote d'Ivoire suka yi shi. Duk wani zagi da kaji ana wa shugabanninmu na CNSP, duka gaban ɗaya ɗinsu a majorité 'yan Cote d'Ivoire suka yi shi. Ba ni cewa duka, ko ina akwai na kirki, akwai lalattu, ban ce duka ba, amma a yawancinsu duka 'yan Cote d'Ivoire ke yin shi. Kuma kuna zamana cikin garin nan, ambassade tana nan lahiya lau, wadda Niger ta aika da sunan wakiltar da 'yan Niger a ƙasar Cote d'Ivoire, wanda yake yana da izinin cewa idan ya ga an yi wa abu shugaban ƙasa ta wani abu guda wanda bai mai ba, ko a ƙasa ina cikin Cote d'Ivoire, ko ina mutum yake, kana ce a kawo maka shi ɗan rana kuma a kawo mashi. Amma duk da haka nan kuka yi kunnan oshege, kuka yi shinku, kuka bari aka ci ma shugabanninmu mutunci, kuka bari aka taimaka lalan montage akan shugabanninmu, ba irin abubuwan da ba a gayi ba akan shugabanninmu. Kuka yi shu saboda lokacin yalla ku ba ku buƙatar wa'annan shugabanni ne, ko kuma lokacin yalla ku kuna adawa da wa'annan shugabannin, ko kuma ba ku ɗauke su shugabannin ku ba a wannan lokacin. To kaga dan shi na ake cewa idan gemin dan uwan kai kama wuta, ka samu naka ruwa. Yanzu kun gani wutar da za ta gashin ku ce ku gani. Abinda yan Nijar, ayar da yan Nijar ga ajiye ta tambaya kenan, suna cewa kun ga yanzu kun ga wutar gashin ku ne, shi yasa kuka yi to kuka yi wannan abu. To yanzu muna nema yan Nijar su saurari kiran naku, amma kuma ko ba su saurari kiran ku ba, ba abu ba ne wanda zai ba mu mamaki, saboda a lokacin mun san kuna da wannan darajar. Wallahi tallahi mu mun san cewa Haut Conseil ta Cote d'Ivoire da gamin haɗin kai da ambassador na Cote d'Ivoire na Niger da aka kai Cote d'Ivoire, wallahi idan kuka ce duk wani cin mutunci ga shugabanni tun a lokacin nan da ake, kun sani kuma kun gani a lokacin, wallahi da ba dan da yalla kuna jin daɗin abin ne ko kaka ba mu sani ba, da lokacin wallahi kun hito kunci kuna kira ga matasa wanda ya san ɗan Niger ne, dan Allah dan Annabi kuna kira gare su su daina cin mutuncin shugabanni irin haka, wallahi da yanzu an bari. Wallahi tallahi da yanzu babu wanda zai sake wannan abu. Amma sai kuka yi shinku kamar babu ku cikin ƙasar Cote d'Ivoire. Yanzu da kuka ga wanga in aka zage shi an iya ja muku ma kashi a Cote d'Ivoire. To abin nan da kuka jin nan yanzu, waɗanda ke zamana a Niger, masoyan na waɗannan shugabanni, su ma hakan na suke ji a lokacin. A lokacin game da waɗannan shugabannin komai sun iya wa mutum. Kun gani, kuna nan zamana tare da su, ka diba ka gani su wannan mi yake Sharif su kai in fara zanen ga maka akalla ko da kwana ka tada ni zani zadan ga maka mutum 10 zuwa 15 zuwa 20 yan Cote d'Ivoire waɗanda ke ci ma shugabanni zarhi a wannan lokacin. To tun da Allah sa ku hiddo wannan sanarwa, mun yi murna da ita, mun yi murna, amma abin ne bai muna daɗi ba da zai ishe kuna iya hanawa tun harko ba ku hana ba aka zo wannan lokacin. Shi an mawarin ni na yi wannan bidiyo, kuma ina nema na san zai maku ciwo sauran ku da dama, amma don Allah ku yahe ni, saboda gaskiya guda ɗaya ce ba biyu ba ce. Idan ka ganta ko cikin wuta za a saka, ya kamata ka gayi ta. Mun ga laihinku 100%, wallahi mun ga laihinku, saboda tun lokacin da ba ku hana ba. Amma yanzu tun da Allah ya sa kuka yi, kuma Allah Ubangiji ya sa 'yan Niger da na ina na ƙasashe duka inda ɗan Niger yake, dama dai zagi ba wani abu ba ne mai amfani. Muna kira ga wanda duk Allah ya sa ji wannan kiran naku, a ce ya sa ya zama warin hana zage-zage a ƙasar mu duka ga ɗan Niger. Salamu alaikum.
Salamu alaikum wa rahmatullahi barakatu. Yan uwa, fatan alkhairi zuwa a gare ku. Gwamnatin Nijar ta sanar da sabbin harajika guda bakwai da nufin ƙarfafa kuɗaɗen shiga da tallafawa ci gaban ƙasa. Sabbin harajikan sun shafi fannoni da dama, ciki har da haraji tsakanin kashi 3 zuwa 12% kan.
Kayayyakin alatu. To Ubangiji Allah ya sa mu dace. Kashi 4% kan fitar da amfanin gona da kifewa zuwa ƙasashen waje. Awa ba mutane nan kuma mutane abuwa. Kwara tana nan jihar da Margu tana buɗe ta cinye mutane gonakai, hatsi bai kai suka yanke shi. Har yau har jiya ba wani tallafin da aka yi. An ga ade, an ga gwamna, an yi magana a TikTok, an je an yi magana da baki, har yanzu ba tallafin da aka kawo musu na a taimaka musu ɓangaren hwara, abincin ya kai. Bai kai ba, Babu Cani. Kuma yanzu ana buɗa a ƙaƙaba haraji, an hana huta abinci, yanzu kuka ɗora haraji a kai. Talaka ina zai shiga? Wanda ya noma shi bai da riba ya ma gwamnati noma. To Ubangiji, manoma dai kuna ji, ku kuke noma, mu da bayan shi muke mune muku fatan alkhairi. Kashi 15 daga ribar kamfanonin gwamnati da bankuna. To Ubangiji Allah ya sa mu dace, nan ne daidai kusa doka da dai sauransu. Ga sanan mune muku fatan alkhairi. Allah ya zaunar da ƙasashen mu lahiya. Babu Cani, yau da gobe insha Allah talaka suna yin ku, kar ku bar yin talaka, talaka su bar ku. Baba, muna tare da ku insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna jeudi 30 ga watan Oktobar na 2025. An samu karɓa baƙi da suka hito daga ƙasar Venezuela wanda suke da ilimi na wajen harkokin abin da shahi harkar petrol da sauransu. Wanda tun zuwan Bakary Yaou Sangaré da ya zo taron da an kai na Nations Unies, ya biyo ƙasa Venezuela, kuma aka samu aka sasanta, aka samu hulɗa ta arziki tsakaninmu da ƙasa Venezuela. To yau kuma sun kawo tawagar su ƙasarmu ta Nijar, inda za a ƙulla wata dangantaka wadda ta shahi iya haƙo da petrol da kuma abubuwan da za su sa ƙasarmu ta ci gaba. Don ku 'yan uwa, mu ci gaba da yi ma ƙasarmu fata na alkhairi. Mu ci gaba da jinjina ga wannan shugabanni da Allah ya kamuna. Wato shugabanni ne wanda daɗewan Nijar da an samu shugaba irin mai girma mai daraja Abdurrahman Tchiani da shi da gouvernement ƙin shi, wanda mu 'yan Nijar sai dai mu ce alhamdulillahi. Duk wani mutum wanda zai kawo muku shubuha da cewa ga yanda gwamnati take, ga irin abin da ake yi, ku ƙyale shi kawai, wani tuwon shi ne ya rasa, kuma waɗansu suna yin abubuwa ne suna critique inda ma bai kamata ba. Yau ƙasar Nijar in muka diba muka gani, mu dai da wayonmu mun jima ba mu ga abinci ya sabka yanda ake so kamar wanga lokaci ba. Mun jima ba ga 'yan Nijar wanda suka hito suka ba da goyon baya gwamnati kamar wannan gwamnati mai albarka na Abdurrahman Tchiani. Dan ku 'yan uwa, mu ci gaba da yi ma wannan shugabanni addu'a, mu ci gaba da kira ga juna dan haɗin kai. Yau ƙasar Nijar ta kowa ce, kuma ƙasar Nijar tana son mu mu duka. To mu to mu ba da haɗin kai ga wannan shugabanni masu albarka na CNSP. Maluma masu addu'o'i, ko da yaushe Allah ya dafa muku domin addu'o'in da kuke yi da alƙunutun da kuke yi domin ƙasar mu ta Nijar. FDS masu kawo tsaro, 'yan gwagwarmaya, duk inda muke faɗin duniya, Allah Ubangiji subhanahu wata'ala Allah ya dafa muna. Kuma 'yan Nijar duk inda muke, Allah ya haɗa kawunan mu. Mu ci gaba da kira wa juna ga alheri wa ƙasar mu ta Nijar. Ba mu da wata ƙasa sai wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Ba mu da wani shugabanni sai wannan shugabannin namu na Nijar. Kenan mu ba su haɗin kai, mu taya su da addu'a, ayyukan da suke yi Allah ya taya su, kuma jajacewar da suka yi domin su ga ƙasar Nijar ta ci gaba, Allah ya dafa musu. Yan uwa, ku yi fartajen wannan bidiyo. Ina muna fata alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, ku ci gaba da yi ma ƙasa addu'a, mu ci gaba da ba da haɗin kai wa juna, mu ci gaba da kiran alheri wa ƙasar mu ta Nijar. Yan uwa, ina mana fata alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.